Ya rage kaɗan ne, kamar yadda muka ce daman ita wannan sura ta yi magana a kan kissar Fir'aun da Musa. To insha Allah za mu jin wato ƙarshen ita wannan kissa wadda ta zo a cikin wannan sura. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد قال لهم هارون من قبل يا قوم إنما فتنتم به وإن ربكم الرحمن فاتبعوا وأطيعوا أمري فاتبعوني أمري.
تبعون وأطيعوا
ولقد قال لهم هارون من قبل يا قوم إنما فتنتم به وإن ربكم الرحمن فاتبعوني وأطيعوا أمري. قالوا لن نبرح عليه عاكفين حتى يرجع إلينا موسى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد قال لهم هارون من قبل يا قوم إنما فتنتم به وإن ربكم الرحمن فاتبعوني وأطيعوا أمري. Wato wannan kissa a jiya mun ji irin abin da kuma ya faru bayan wanda ya faru a cikin garin Misir, irin nasara da taimako da Allah ya ba gaskiya ƙarƙashin babban annabin shi Musa, kuma aka fito a wajen Misira, kuma Allah ya nuna mu'ujiza da nasarar shi ga waɗanda suke da gaskiya. A jiya mun ji yadda Allah ya yi wahayi ga annabin shi Musa ya bar wannan gari na Misira ya fita cikin dare da bayansa, kuma haka Musa ya cika wannan umarni ya fita tare da waɗannan bayan nan na Allah ya tafi da su. An gaya mashi daman Fir'aun da mutanen shi za su bi su, kuma haka aka yi. Abinda Allah ya nufi ne sai ya wakana. Fir'auna duk ya bar abin da yake da a Misra ya bi Musa da mutanen Musa. Haka aka tafi har aka kai inda ake so a kai, inda kenan za a iya gamawa da Fir'auna gaba ɗaya. Shi ne kamar yadda muka ji jiya, Allah ya yi wahayi ga Annabi Musa ya buga sanda shi ga bahar a samu hanya, kuma an samu hanya. Kuma Musa da mutanen shi kowa da kowa suka wuce. Fir'auna ya biyo baya, muka ji abin da Allah ya yi su. Suka zan kamar wannan bahar kin shi ne makabartarsu gaba ɗayansu. Allah ya tsiratar da Banu Isra'il, ya tsiratar da su daga hannun wannan wanda yake gallaza musu, yake azabtar da su, shine Fir'aun, kuma suna kallo gabansu aka yi wannan. Sannan aka ci gaba da nuna musu karamci su Bani Isra'il bayan sun tsallake wannan bahar. Jiya duk mun yi wannan zance har muka kai inda Musa, Allah kuma ya neme shi da ya gana da shi, kuma Musa ya tafi, kuma wani abu ya faru yadda Allah ya so game da Bani Isra'il, game da shi wannan fitinanne Samiri. Shi ma mun ji abin da ya faru, kuma Banu Isra'il wasu cikin sun karkata ga abin da shi Musa Samiri yake gaya musu ko ya shirya musu gadar zare, suka je suka faɗi. To sanin mu ne a lokacin da Musa zai tafi ya yi wannan tafiya ta gana da Ubangiji Allah a samu littafi na karatu na shari'a, to ya bar ɗan uwan shi wanda shi ma annabi ne, Harun ko? Kuma ya ce mishi Ya gaya mashi Harun, ukhlufni fi qawmi wa aslih wa la tattabi' sabila al-mufsidin. Da zai taya ma sai da gaya mai haka ko? Kai zan bari cikin mutane, ka gyara. Duk in ka ga wata ɓanna gyara, ka bi hanya waɗanda yake masu ɓanna ne. Kuma shi ne nan wurin yanzu ake gaya mana ayan nan da aka karanta, walaqad qala lahum Harun, lalle haƙiƙa ya gaya musu haka Harun, kamar yadda ɗan uwan shi ya nema ya yi sulhu, ya gyara, ya daidaita su, ya musu wa'azi. To lalle haƙiƙa Haruna ya gaya musu min qabl, kafin haka, ya qaum, yake cewa mutane, inna ma futintum bihi, kusan cewa an jarrabe ku fa da wannan fa gumikin da yake gaban ku, shine ɗan maraƙi. Jarraba ce, ku yi hankali, za ku zuwa ku faɗa cikin halaka. Wa inna rabbakumur Rahman, kusan cewa Ubangijinku wanda aka sani na gaskiya shine mai suna Ar-Rahman, mai gamamman jin kai kenan. Fattabi'uni, dan haka yanzu ku bi ni, in ji Harun, ku bi ni banu Isra'il, wa ati'u amri, ku yi biyayya kuma ga abin da nake muku umarni da shi. Qalu, me suka ce su waɗannan banu Isra'il waɗanda suka kama wannan mugun hanya ta biyar gumki ta bautar wannan ɗan maraƙi? Sai suka ce ma Harun, lan nabraha alaihi akifin, ba za mu gushe ba, shine lan nabraha, ba za mu gushe ba muna akan wannan ɗan maraƙi muna bautar shi, akifin, za mu dawwama nan, hatta yarji'a ilaina Musa, sai ya dawo mana Annabi Musa, sai ya dawo Annabi Musa. Abin da ya gaya masa shi. Na'am.
قال يا هارون ما منعك إذ رأيتهم ضلوا ألا تتبعني أفعصيت أمري؟ قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي، إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترقب قولي.
قال يا هارون ما منعك إذ رأيتهم ضلوا ألا تتبعني أفعصيت أمري. A nan wurin yanzu kuma ana nuna mana bayan Haruna ya yi ta ƙoƙari a kan waɗannan mutane sun ƙiya. Dama Allah ya gaya ma Musa lokacin da ya gana shi, mutanen ka fa mun jarrabe su, kuma ga wanda ya aza su bisa hanyar ɓata shine Sami. Da haka Musa da ya zo ma ƙala, sai ya nemi babban wakilin shi. Wane ne babban wakilin sa? Shine Harun ko? Sai ya ce, ya Harun, ya kai Harun. Musa da ya zo ma hankalin shi tashe muka ce ko? Wato alwahkin ma da ya taho da su, alqal alwah. Jifa ya da su ko? Da ya ga abin da yake na tashin hankali, ga mutane sun juye, sun koma bautar gunki. Sai ya fara da Harun, ya ce, ya Harun, ya kai Harun, ma mana'aka idh ra'aytahum dallu, me hana ka a lokacin da ka ga sun ɓace, alla tattabi'ani, dan me ba ka bi na? Lakin nan kawai za'ida ce littawkid, ba a fasarta. Dan me baka bi ni ba? Ka tai ka bi ni inda na tai. Gane, afa asaita amri, ko kai ma ka saba ma umarni? Haruna ya saba ma umarnin Musa? Ya san Musa annabi, saba mishi saba ma Allah. Ati'u Allah, ati'u Rasul. In kuna so ku yi biyayya ga Allah, sai ku yi biyayya ga ma'aiki. Haruna ya san haka ko? Ya ce mishi, afa asaita amri, ko saba ma lamari na ne kai? Shi kuma ai saba ma annabi kamar yadda muka sani ne, falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Ai hankali da saba ma ma'aikin Allah. Saba ma ma'aikin Allah yana iya kai mutum ga fitina ko azaba. Haruna ai ya san haka. Mun gane? Qala, a lokacin nan Haruna ya ce, yabna um, ya kai ɗan ɗan uwata. Ɗan uwan shi ne na mahaifiyar shi, sai ke kiran shi, yabna um, ya kai ɗan ɗan uwata, la ta'khudh bi lihiyati wala bi ra'si, ka bar kama kaina, ka bar kama gemi na, Dan shi Musa da ya zo ma, kamar yadda can cikin wata aya ke cewa alqal alwahu wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilayhi. Da ya zo ma kama kanshi, gashin kanshi da na gemi yana jayo shi. To shine Haruna yake ce mishi la ta'khudh, ka bar kama geme na da gashi na kana jayo ni. Aka ga abin da yake ce qala ibn um inna al-qawma istad'afuni wa kadu yaqtulunani fala tushmit bi al-a'da wala taj'alni ma al-qawmi az-zalimin. Ce mutanen nan sun kai inda suka raunanar da ni, bai iya komi ba, na yi ta gaya musu, na yi ta gaya musu, sun yi ma kusa su kashe ni saboda na gaya musu gaskiya. Haka fala tushmit bi al'ada, kar ka sa makiya su dinga min dariya. Haka Haruna yake gaya ma ɗan uwan shi Musa. Gane? Kuma a gaba ya ce inni khashitu an taqula faraqta baina bani Isra'il. Ni Harun, abin da ni ji tsoro in na tafi na bar su haka, an taqula, kana iya kace faraqta baina bani Isra'il, wato ka raba tsakanin bani Isra'il, ka jaye wasu ka bar wasu cikin fitina. Walam tarqub qawli, kuma ba za ka tsaya ma ba ka saurari abin da nake gaya. Annabi Musa Allah ya fahimtar da shi kan cewa Haruna yana bisa gaskiya. Qala sai ce rabbi ighfirli wa li akhi wa adkhilna fi rahmatika wa anta khairul ghafirin. Yace ya Ubangiji, ka gafarta mini, ka gafarta ma ɗan uwana, ka sanya mu cikin rahama, kai ne fiyayye mai gafartawa. A ga Annabi Musa Allah ya fahimtar da shi kan cewa Haruna ya yi bakin ƙoƙarin shi. Mutane ne dai banu Isra'ila suke da ƙin shi. Gane? Na'am.
قال فما خطبك يا سامري؟ قال بصرت بما لم يبصروا به فقبلت قبضة من أثر الرسول فنبذتها وكذلك سولت لي نفسي.
Na'am.
قال فاذهب فإن لك في الحياة أن تقول لا مساس وإن لك موعدا لن تخلفه وانظر إلى إلهك الذي ظلت عليه عاكفا
Lan
لنحرقنه ثم لننسفنه في اليم نسفا.
lan lanuharriqa.
لنحرقنه ثم لننسفنه في اليم نسفا.
Qala fama khatbuka ya Samiri. Yanzu Annabi Musa ya bar ɗan uwan shi Harun ya komo wajen fitinan nan, shine Musa Samiri. To sai Annabi Musa ya ce fama khatbuka, kai kuma menene sha'aninka, menene lamarinka kai ya Samiri? Me ya kai ka aza mutane bisa wannan muguwar hanya? Menene sha'aninka game da mutane na? Qala, shi Musa Samiri shi ma sai ya ce ma Musa basurtu bima lam yabsuru bi, wai na ga abin da ba su gani ba, ni na ga abin da su sauran banu Isra'ila ba su gani ba. Shine malaman tafsiri suke cewa wai abin da yake nufi, wai ya ga Jibril ya zo wajen Musa yana bisa doki, dokin nan da Jibril yake sama, duk inda ya taka shi Musa Samiri sai ga wannan wurin tsanwa na hutawa. An gane ko? Shine abin da ya gani, sai ya lura da cewa kenan wannan sawun ana iya yi wani abu da shi, sawun wannan doki. Shine yake cewa ya ga shi abin da ba su gani ba. Shine ya ce faqabattu qabdatan min athar rasul, ni kuma sai ni jimƙo jimƙi na yau daga wannan sawun nan na ma'aiki. An gane? Fana battuha. To wannan abin da na kwaso haka na san wannan doki, shine lokacin da ni wannan gumki kawai na watsa wannan abin da na kwaso, sai ga ya zan Sai ce Musa wa kadhalika sawwalat li, haka raina ya gwada maka, haka ya ga dama, haka ran shi ya gwada mishi, haka ya gani. Shi kenan ya faɗi maganganun da yake daman bai dace abin da ya yi ba, kuma ya zo ya faɗi kan cewa san ran shi ne ya ko. Qala, sai Musa ya ce mishi fadhhab, yanzu abin da muke buƙata gare ka, ka tafi kawai, an kore ka cikin Banu Isra'il, ka zalla a nan ne, don haka ba ka iya zama tare da mu. Sai Musa ya kore shi. Fa inna laka fil haya, kasancewa kuma ya tabbata gare ka cikin rayuwar da in ka tayi maza, Allah ya gaya mu cikin rayuwar da za ka yi, an taqula la misas, sai ka kai inda kake ta la misas, la misas, haka za ka kai kana la misas, kamar ba ni taɓa ka ba ka taɓa, haka rayuwar shi ta tafi. La misas, wai ba ni taɓa ka ba, wanda ke raƙo shi, shi ma ba raƙo kowa. A yadda ma masu tafsiri suka ce wata yi da gudu yana iyo ya shiga cikin daji. An ce abin da yasa aka ce lamisas ba zance ya taɓa wani ko wani ya taɓa shi, saboda taɓa ke da wuya, da ya taɓa mutum to za su ɗauka wata irin muguwar masassara. Haka irin wannan azaba aka mishi ta lamisas, yadda ya haka nan cikin daji haka ya halaka. Wa inna laka maw'idan, kuma banda wannan azaba da Allah maka nan duniya, to kana da maw'idin ka fa, kana da lokacin da Allah kuma ya ɗiban maka na maka azaba ta lahira, lan tukhlaf, ba zancen baka taso ba cikin wannan lokacin, sai ka taso, sai ka zo wannan wurin da yake azaba ce kenan za a maka ta lahira kuma. Kenan ga ta duniya saboda irin wannan abu da ka aza mutane a kan shi, kuma kana jiran ta lahira. Sannan Musa yake ce mishi wanzur ila ilahi, sannan ka kalli wannan wanda ka ɗauka kamar shine wai ubangijinka, shine wannan gumikin ko alladhi zalta alaihi akifa, wanda ka tsaya akan shi wai ka lazumce shi ne zaka bauta ma, ka aza wasu akai, lanuharriqanna, za mu ƙoƙƙone shi. Kuma haka aka yi. Musa sa aka ƙone shi gaba ɗayan shi. Thumma lanansifannahu fil yammi nasfa, sannan za mu sheƙe shi sheƙewa, bancin mun ƙone shi, tokar da ta yi saura kawai a watsa ta cikin sarari, iska ta yi. Kuma haka aka yi ma wannan ɗan maraƙin, komi ya ƙare. Na'am.
إنما إلهكم الله الذي لا إله إلا هو وسع كل شيء علما.
Sannan bayan an yi da komi, Banu Isra'il sun gane wannan ba abun bauta ba ne, dama sai sun ce sai Musa ya zo ko? Musa Allah ya taimake shi ya daidaita lamari, su wancan fitinan nan an kore shi, sai Musa yake tunatar da su. Ya ce musu inna ma ilahukum Allahu alladhi la ilaha illa hu. San cewa ba ku da wani abun bauta sai wanda yake babu wani abun bauta da cancanta sai shi. Inna ma ilahukum Allahu alladhi la ilaha, Ubangijin shine wanda ba abun bauta da cancanta sai shi. Shikenan, inna ma adatu hasar, babu wani sai shi. Mun gane wancan shirme ne kawai. Wasi'a kulla shay'in ilm, ya yalwaci kowane abu wajen sani. Wannan shine ubangijin. Kaga daidai wannan aya aka tsaya game da ƙissar Musa da shi Fir'aun, ko a ce yanzu an koma ƙissar Musa da Banu Isra'il, inda Fir'aun an gama shi. Gane? To, ɗan abin da ya rage wanda in kun gama da shi sai ƙissar ta tashi, shine a lokacin da komi ya tafi daidai, Banu Isra'ila sun dawo bautar Allah, sai Musa kuma ya dinga tunatar da su abin da suka yi wanda yake na rashin gaskiya, na fita hanya. Ya ce Allah ya yi wahayi in gaya muku, ya qaumi innahu.
Zalamtum anfusakum bittikhazikum al'ijl fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum zalikum khairul lakum inda bari'ikum fataba alaykum innahu huwa tawwabur rahim. Shine abin da Musa bayan haka ya gaya musu. Ya ku mutane, kun zalunci kawunan saboda wannan bauta fa da kuka yi babban zalunci, saboda shirka ne kuka yi fa. Inna shirka kuma la zulmun azim. Ko shirka babu wani zalunci wanda ya kai shirka. Dan haka yanzu ana neman ku tuba. Mun gane yanzu su ake su tuba banu Isra'ila. Wace irin tuba? Tuba ita ce faqtulu anfusakum. Ba irin wanda ka sani ba ne ka yi nadama in kana da laifi wajen Allah wadda al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ka yi nadama akan abin da kai, shikenan kuma ka bar laifin, ka ɗauki niyyar za ka sake komawa ba ka yi ta istighfari. Ita ce tuba ta al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma wancan lokaci me aka ce musu? Faqtulu anfusakum, tuba su su je su kashe kawunansu. In suna so Allah ya karɓi tubarsu, to sai sun kashe kawunansu. Kuma haka ne, dole ne. In kuna son dai a karɓi tubarku, in kuka yi haka Allah sai karɓa. Kuma haka aka yi, aka musu dufu da makamai, kowa da makamin shi, suka yi ta kasayya tsakanin, aka kashe waɗanda aka kashe, aka raunanar da waɗanda aka raunanar, to shi kenan. Suka yi haka an kashe, kamar yadda masu tafsiri suke cewa an kashe wajen mutum 70,000. Shi kenan Allah ya ce to an karɓi tuba. Inda ba su yi haka ba kenan ba za a karɓi tubarsu. To kaji su waɗancan waɗanda suka wuce haka ake karɓar tubarsu. To bayan wannan ya wuce, sun yi abin da an karɓi tubarsu ko? Yanzu ai Musa ya zo da alluna wanda suna ƙunshe da shari'a. Tun lokacin da ran shi ya ɓaci dama ya yi jifa da su. Amma wannan ma sakata an Musa al-ghadab akhadha al-alwa wa fi nuskhatiha hudan wa rahmatun lillazina hum li rabbihim yarhabun ko? To lokacin da hankalin Musa ya kwanta sai alluna kenan, sai shari'a yanzu ko? Tunda sun tuba sai aza su bisa shari'a kuma. Sai Musa ya ɗauko waɗannan alluna wanda suna ƙunshe da shari'a, sai ya kawo musu ya ce to ga abin da mahaliccinku Allah ya alƙawalin za a kawo, wanda yake umarni ne, umarnin shi ne, ga abin da ake so ku yi, ga wanda ba a so. To nan ma ai ka san banu Isra'ila da taurin kai. Nan ma sai suka ce to wannan abin da ke cikin waɗannan alwah, mu abin da aka fore mu na umarni in mun iya shi zai, sai wanda muka iya. Yanzu wai su abin sun maida shi ga kansu. Hanin ma sai wanda suka san kamar za su iya bari za su bari. Na yin ma sai wanda suka san za su. Sun ba kansu zaɓi yanzu. Musa ya ce a'a, za ku duk aiki da abin da kuka ji cikin wannan alwah. Suka ce ina, rigima su da Musa aka koma. Ana jin banu Isra'ila ko? Sai da aka kawo dutse saman kawunansu. Inna Allah yake cewa idh nataqana al-jabala fawqahum ka'annahu zulla wa zannu annahu waqi'un bihim khudhu ma atainakum biquwwah. Gane sai da Allah ya kawo dutse kuma aka da suke rigima da Musa, sai aka kawo dutse saman kawunansu. Ya zame musu kamar wata inuwa. Sannan aka ce musu ku riƙe abin da aka ba ku littafi. Wazkuru ma fihi la'allakum tattaqun. Kuma ku yi ta ambata abin da ke cikin shi ko cewa ku zama tsoron Allah. In gane? A sai ko ina fa ka gani shari'a ta zo yanzu kuma sai su je saran su da aiki. Sai da aka kawo ga dutse ga yanan saman kawunansu, aka bar shi nan saman kawunansu. Sa'annan suka yarda. Kuma bayan haka aka ce musu yi sajada. Da suka yi sajada kuma irin sajadar da suka yi ta kote ce suka yi ta rabin goshi, haka suka yi suna kallon dutsen wai kai ya faɗo, suna cikin sujudu suna kallon shi. To ita ce sajadar da yanzu har yau Yahuda ita suke. Wai wannan sajada ai mai albarka ce.
Saboda ita ta cece mu, da dutse ya taushe mu. Haka suke jawa. Gane? To bayan wannan duka bai kare ba, Annabi Musa ya ga tashin hankali tare da Banu Isra'il. Gane? Bayan wannan ya wuce, sai abu na gaba. Gane? Shi ma dai abin da suka nema, wanda suke so kuma yanzu shine, yanzu tunda wannan duka ya wuce ko, abubuwan da muka faɗa duka ya wuce. An ba su duka abin da ya kamata kuma sun yi aiki da shi. Yanzu sai Musa aka ce mishi ya zaɓi kamar mutum 70, mutum 70 cikin mutane. Ya je da su za a ganawa kuma su ƙara da roƙar gafara ga Allah su kai uzurinsu. Inda da Allah yake cewa ikhtara Musa qaumahu ko 70 rajulan, aka zo aka zaɓi mutum 70 cikin su. Shine ikhtara Musa qaumahu 70 rajulan limiqatina. Suka je kuma. Kaga lokacin da suka je can, fa akhadhatuhum ar-rajfa, in ji Allah. Sai wata girgiza ta kama waɗannan mutane, sai ga su sun faɗi sun mutu. To Musa yake cewa, ya Ubangiji, ai in kana iya halakar da su da ni da su duka tun kamin haka. Atuhlikuna bima fa'ala sufaha'u minna. Zaka halakar da mu da abin da wasu wawaye suka yi cikin in hiya illa fitnatu. Wannan duka tajribar ka ce. Kake shiryar da wanda ka so, kake batar da wanda ka so. Ya ka yafe mana. Mun gane? Su kuma waɗannan mutum 70 menene matsalarsu? Lokacin da Musa ya tafi da su wajen gana da Allah, sun ji maganar Allah. To lokacin da Musa aka ida komi da komi, aka ida mishi wahayi, me suka ce? Suka ce, ya Musa, lan nu'mina laka hatta nara Allah jahra. Su suka ce, su ba su yanzu ba su yarda ba, tunda sun ji maganar Allah a gwada musu shi. To shine fa akhadhatuhum rajfa. Shine abin da ya sa wannan rashafar ta same su, wannan girgizar ta same su, suka faɗi suka mutu. Musa ya ta roƙo su, ya ta roƙo su, Allah ya ce thumma ba'athnakum min ba'di mawtikum la'allakum tashkurun. Sannan muka tado ku bayan kun mutun kuma don ku gode. Mun gane? To haka aka yi, aka komo kuma tare da su Bani Isra'il. Annabi Musa dai ta tuna musu, ya qawmi zkuru ni'mata rabbikum iz ja'ala fikum anbiya wa ja'alakum muluka wa atakum ma lam yu'ti ahadan. Musa dai na ta tuna musu irin ni'imomi na Allah. Tuna ni'imomin Allah. Allah ya annaba da yawa cikin mun sha gayi na wurin wajen annabi 124,000 duk su ne banda biyar, duk cikin Banu Isra'il. To Annabi Musa na ta tuna musu, ku tuna wannan ni'ima, ni'ima ce ta Allah. Ja'ala fikum anbiya wa ja'alakum muluka wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin. Ku ne annaba, ku ne sarakuna, Allah ya ba ku abin da bai ba wani ba. To da a je ina ne? Yana tuna musu ni'ima dan su sadu da kenan ko su gane Allah yana son su da alkhairi. Yanzu zaman ga da ake cikin daji, yanzu shine Musa aka mishi wahayi su bar wannan zama na cikin daji, su tafi ga Baitul Maqdis can, su je akwai wasu mutane suna nan cikin wannan wuri, ba mutanen kirki ba ne, ba su bautar Allah. Su je su yaƙe su, kore su je su zama shi kenan abin da ake so. Shine ya qawmi udkhulul ardal muqaddasata allati kataba Allahu lakum wa la tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin. Yace musu, ya mutane na, ga ƙasa can mai tsarki, muna nan cikin daji, ga ta can mu je mu shiga. Allah ya ce mu je mu yaƙe su, kan mu yarda mu ba da baya, sai mu zan cikin mutane masu hasara. Me suka ce wa Musa? Gaba me suka ce? Inna fiha, ya Musa, suka ce inna fiha qauman jabbarin.
Lan nadkhulaha hatta yakhruju minha, in yakhruju minha fa inna dakhilun. Musa suka ce, ya Musa, wannan ƙasa da kake cewa mu shiga akwai mutane masu tsaurin kai, mutane ne gwannan yaƙi, ba mu iyawa. In ka ga mun shiga sun fita, in suna nan ba mu shiga. Haka suka gaya mu. Allah fa ya ce su je za su ci nasara. Na haka ai gaba da aka ce wa qala rajulan min allazina yakhafuna an'ama Allah alaihim wadkhulu alaihim al-bab fa idza dakhaltum fa innakum ghalibun ala Allah fatawakkal. Kaga sai aka samu wasu mutum biyu waɗanda yake masu imani, su ma suka dinga tunatar da su kamar yadda Musa yake. Su ku je ku shiga tunda Allah ce zai ba ku nasara, ku je ku shiga, Allah zai ba ku nasara. Amma duk da haka nan banu Isra'ila ba su gane a shiga ba. Suka ce ya Musa, kai lan nadkhulaha abada ma damu fiha, fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Ta yi zafi ke. Ka ce kai Musa, mun fa ba hal abada ba mu shiga wancan wuri a halaka. In kana so yanzu ka tafi ka je kai da ubangijin ku ku yi aiki, mu muna nan. Ci irin ni'imar da aka musu, shi abin da suke gaya ma annabin Allah. Su suna nan ƙa'idu, suna nan suna nan. Sai da Musa kai yana cewa rabbi inni la amliku illa nafsi wa ahli fa farqu bainana wa bainal qawmi fasiqin. Ni ba ni mallake da kowa sai ni sai dan uwana Harun. Ka raba mu da waɗannan mutane fasikai. Allah ya fa innaha muharramatun alaihim 40 sanatan yatihuna fil ardi fala ta'sa ala al-qawmi fasiqin. A haka suka ce ba su suna nan, to ko za su zamna nan shekara 40. Haka Allah ya musu kuma. Su ta mota cikin su je nan su komo, su je nan suna wuri guda, shine yatihuna fil ardi. Haka ka da Musa, kuma haka aka musu. Suka zamna cikin wannan wurin sai da suka yi shekara 40 wannan wurin. Kamar sun tashi suna ta tafiya, suna ta tafiya, in dare suka kwanta da sun tashi da sai su ga inda suke nan suke, ba su gusa ba. To aka ce cikin irin wanga zama ne Haruna ya rasu, daga baya shi ma nan da shekara 3 Musa ya rasu. Aka ce wanda kuma ya ci gaba da kula da su banu Isra'il shine Yusha'u bin Nun. Shi Allah ya mishi matsayin annabtaka cikinsu. To bayan shekara, Allah ya ce sai bayan shekara 40 ko? To bayan shekara 40 kuma sai ta da su Baitul Maqdis kin, suka je kuma suka ci nasara. Yanzu kuma da aka ci nasara, menene matsala? Allah ya wahayi ga shi Yusha ya ce abin da ake so su shiga suna sajada, kuma lokacin shiga su dinga cewa hittatun, kawai abin da ake so. Suna cikin sajada kuma suna Allah ka yafe mana laifukan. To sun yi hakan, lokacin shiga kuma sai suka dinga jan gindi. Maimakon su ce hittatun sai suna hintatun, hintatun, hintatun. Ko habbatun fi sha'aratin. Hittatun fa kawai kalmar kawai ake so su ci. Suka ta suna alkama, alkama, alkama. Wannan su ne fa banu Isra'il wanda annabin Allah, Annabi Musa ya sha wahala tare da su. Gane, kana ga ai ba nan ba duka abin ya tsaya. In ka ɗauko suratul Baqara ko wani sumun nan guda wanda ana zancen maganar Baqara sun kashe mutum nan wurin. To kaga nan wurin ma Musa an shata su. Mun gane, kuma ga Bal'a, shi da Bal'a, ga kissa shi da Qarun. Annabi Musa ya kissar da mun kai shi da Hadir. Annabi Musa ya zauna tare da banu Isra'il kuma ya ga abubuwa iri-iri. To a ƙarshe dai abin da ake so mu gane cikin kissar banu Isra'il, jikokin annaba ne amma lalacewa su. Cikin al'umma, wace al'umma ce Allah ya maida su biriruwa, ya maida su aladdai? Wace al'umma ce? Sai banu Isra'il ko? Kira da wal khanazir. Sai da Allah kai na maida su biriruwa da aladdai saboda ƙin ji. Allah ya buga musu tambarin ƙasƙanci. Kana ga yanzu ma haka ko?
Abin da Allah ya ce la tajidanna ashaddan nas adawatan lil ladzina amanu al-yahud, ga su da ƙin masu imani har yanzu haka suke. Haka Yahuda yanzu ma haka suke, lalatattu ne. Allah ya buga musu tambarin iskanci, shi ne sa ka ga yara nan suna ta jifa su kamar kare ko da yaushe haka suke. Su da man ka ga ana zaman lafiya da Yahudawa, ba Yahuda yana zaman lafiya da kai, to ka yi ƙarfin shi. Amma matuƙar suka yi ƙarfi to sai ka ga ɓanna, yanzu ba su ɓanna. Ai Allah ce wani wata wadana in kuka koma ɓannan maza mu komowa da muku azaba. Da haka in ka bi tarihin Yahudu, irin azabar da suka gani ga hannuwan waɗanda Allah ya nufin su gallaza musu, za ka jin abu ne mai ban mamaki. Sai da suka kai sun tarwatse ko ina, kayan a tattaro su a kai su nan Falasɗin, ai wawwatsa suke cikin duniya saboda mugun halinsu, ba su zama. Sai daga baya ko aka tattaro su aka kai su nan, aka ce ai wuraren uwayensu ne. To haka suke su Yahud, walan tarda anka yahud walan nasara hatta tattabi'a. Har abada ba Yahudi baya yarda da kai fa, in za ka sai dai in za ka bi shi. To su matsalar su ma addinin su ko tallar shi ba su ba kamar nasara suke. Su wajen su in ba su ba, ba wanda ya cancanta yi wannan addini. Su ne masoyan Allah, su ne biyan Allah, su ne za su tai aljanna. Lan tamassanna nar ma illa ayyam ma'dudat. Wutan ma suka ce ba ta taɓa mu, ƴan kwanakan nan ne da muka yi bautar gumki da Samiri ya sa shi kenan. Ba haka ba Yahuda suke. Haka kuma Allah ya alkawarin koyaushe suka tado ɓanna sai ya kawo wanda zai gallaza musu har a zo ƙarshen duniya da annabi yake cewa za a gama da su gaba ɗaya. Sai abin da suka laɓe bayan shi ya ce ga bai huce. To Allah ya raba mu da su, Allah ya kiyaye mu da sharrin su. Na'am.
كذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق وقد آتينا من لدنا ذكرا. من أعرض عنه فإنه يحمل يوم القيامة وزرا خالدين فيها وساء لهم يوم القيامة حملا.
Khalidina fi.
خالدين فيه وساء لهم يوم القيامة حملا.
Kadhalik Allah yake cewa to haka ne fa. Kamar yadda ka ji kissan nan ta Musa da Fir'aun da su wa'annan banu Isra'il, to haka ne na qussu alayka, mu muke kissanta maka min anba'i ma qad sabaq, wato irin labaru na waɗanda suka wuce, al'ummomin da suka wuce, haka muke ta kawo maka. An gane? Na naqussu alayka ahsanal Qasas kenan. Tilka rusul faddalna ba'dhum ala ba'd minhum man kaga nan wurin da Allah ya ce min anba'i, daga labarin kenan ba duka ba ko kisoshin da ake ta kama Annabi sallallahu alaihi wasallam, wasu an bashi wasu ba bashi, shine tilka rusul.
منهم من كلم
Sune minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayka. Cikin ma'aikan ma akwai inda mun baka kissar su cikakka, wasu kuma ba mu gaya maka ba. Shine min anba, daga labarin, ba duka ba kenan. Kuma Allah na kawo ma annabin shi irin wannan kissoshin ba don komai don tasliya, san rai. In kamar waɗannan mutane ga abin da suka maka, suka ma sahabbanka, to ka tuna yadda Yahuda suka ma Annabi Musa, irin wahalar da ya sha tare da su. Kuma wannan kissa tana nuna gaskiyarka, saboda kai dai baka da malami, balle a ce wani ya zo ya gaya maka baka da malami, Annabi sallallahu alaihi wasallam baka da malami, kuma ga ka zo kana faɗin wasu kissoshi da aka yi na shekaru wasu dubabbai ma, to kuma ba wanda ya isa ya taso ya ce wannan kissa ba haka take ba. Kenan kaga yana nuna kai mai gaskiya ne.
نعم.
Wa qad atainaka min ladunna dhikra, kuma hakikan mun baka kai ma daga ɓangaren mu muka baka dhikra, shine wannan alqur'ani. Kai ma mun baka alqur'ani ga yanan na nazzalna dhikra, dhikra shi ana fasarta shi da qur'ani. Na nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Ga cikin qur'ani kuma tun ne muka kawo maka wannan Da haka man a'rada anhu, duk wanda ya kauda kai ya ce ba ruwan shi Qur'ani, to fa innahu yahmil yawm al-qiyamati wizra. San cewa shi wato zai ɗoka in an yi tashin kiyama, zai ɗoka wata azaba mai yauni. Wizir nan wurin kenan laifin shine azaba. Zai ɗauki wata azaba wadda yake ina shi ina ita, dole kuma ya haƙuri ko kai ya haƙura sai ya shiga cikin. Zai ɗauki wannan azaba mai yauni. Duk wanda ya ce ba ruwan shi da Alƙur'ani, to haka ne Allah zai masa. Khalidina fi, kuma zai dawwama cikin wannan azabar wannan laifin. Wa sa'a lahum yawmal qiyamati himla, kuma ya munana gare su a ranar tashin kiyama. Wannan laifin, wannan azaba ya munana gare su himlan wajen ɗaukar wannan laifi. Na'am.
يوم ينفخ في الصور ونحشر المجرمين يومئذ زرقا يتخافتون بينهم إن لبثتم إلا عشرا. نحن أعلم بما يقولون إذ يقول أمثلهم طريقة إن لبثتم إلا يوما.
Yawma yunfakhu fi sur, Allah yake gaya mana a ranar da za a yi busa cikin wannan ƙahon wanda Israfil aka ba ya kula da shi ko? To, da zai wata busa nan wurin, wanda fi sur ko? Wanda muka sa Israfil ya yi busa cikin wannan ƙaho. Akwai busa ta farko ko? Wadda kowa wanda aka bari a duniya a lokacin nan kowane ne sannan zai rasu, sannan zai mutu kenan. Bayan wannan busa akwai busa ta biyu, shine yawma yunfakhu fis-sur, wanda za a sake busa cikin ƙaho. Wa nahshurul mujrimin, ana za mu taro mujrimai wanda ba su bauta ma Allah ba, na duka za a taro su, in ji Allah. Yawma izin, a wannan ranar, zurqan, idanuwansu ba kyawun kallo, ba kwalli ga idon. Idanuwan kenan sun koma wasu bilalen idanu. Mun gane alamun kenan an shiga cikin ido ya sauya, ba yadda aka san yadda in ka kalli idon mutum ba yake. Gane? Ya takhafa suna ta illa bithul lasha ina duk juma'ar da kuka yi a nan kwance a inda aka binne ku, ba kwana 10 ba ne kuka yi. Duka duka abin da za su gani tun waɗanda suka rasu tun lokacin Adam, wanda sun yi dubabbai ma cikin ƙasa, sai suna raɗa suna ce anya ba kwana 10 ba ne aka yi. Gane? Saboda kamar in ka duba samun kam shekara nawa suka yi, amma suna ga kamar yini guda ne ko ne, saboda an ɗauke ran shi kenan. Yanzu ne kenan ka tashi da kwana. Gane? To su ma waɗannan mujriman haka ne. Za ka ga kenan da an tado su suna raɗa tsakanin suna ce anya ba kwana 10 ba ne muka yi inda muke kwancen. Gane? Nahnu a'lamu bima yaqulun. A lokacin da suke raɗa, Allah ya ce mu muka san abin da suke cewa, wanda ba shi ba ne gaskiya. Wanda wani ya shekara 100 cikin su, wani ya shekara 200, wani ya yi 1000 ma yana kwanci. Mun gane? To amma Allah ya mantar da su kwancin da suka yi duka, ba san ma me ake ciki ba, ko ba musu azaba ba ne, ba su tuna ba da azaba, ko ba musu ita ba ne. Na haka suke cewa kwana 10 ne suka yi. Mun gane? Ko ba su samu azaba ba a lokacin da suka mutu, kayan a musu azaba babba. Ko shi ne yasa suke cewa ko kwana 10 ne. Ai in kullum ana maka azaba, ana maka azaba, da ka taso ai ka sani da shekaru da aka maka. Kenan akwai an maido maka wannan rai yana nan tare da kai kenan. Mun gane? Idh yaqulu amsaluhum tariqa. Sai suna cikin irin wannan raɗa, sai ya ce shi kuma wanda ya fi su sanin yadda ake kwatamce. Gane? Amsaluhum tariqa, wanda ya fi su iya kwatamce, sai ya ce illa bistillahi yawma, kai duka wannan zance ne kuke. Duk daɗewar da kuka yi duk cika ma. Gane?
Haka ne kenan irin waɗannan kuma waɗanda za su je gaskiya haka za su dinga faɗa. Na'am.
ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا.
ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا. Suke tambayar ka game da su waɗannan duwatsu, ne da makomarsu. Faqul, nan ne kawai Allah ya ce faqul aka kafa ka ne a ce qul, ai duk sauran sai ka ji qul qul ake cewa. Yas'alunaka anil khamr sai a ce qul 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 kawai ake cewa. Sai qul. Duk sauran waɗannan yas'alunaka nan. Malama suka ce abin da yasa aka ce faqul, su wa'ancan dama sun yi tambaya an ba su amsa, sun yi da tambaya an ba su amsa. Nan kuma kamar gaya mishi ake za su tambaye, sun tambaye ka to ga amsa. Mun gane? Shine wai sa'alunaka anil jibali, za su tambaye ka ya Rasulullah game da wani duwatsu da suke gaga suna. Dole ne kenan kafaran Maka su tambaya annabi game da duwatsu, dan saboda Maka kewaye da duwatsu take har yanzu cikin fashe su aka. Tun lokacin annabi dama akwai su, har yanzu akwai su. Aka ce faqul, amsar da zaka ba su ka ce yansifuha rabbi nasfa, wato zai murje su Ubangiji na murje, bi ma'ana za su koma kamar rere. Waɗannan manyan duwatsu za a tattake su dakkata dakkatan wahida, a murje su a niƙe su sai su koma kamar rere. Fayyadaruha qa'an safsafa, sai bar wannan wurin inda aka daddake su ya zan qa'an kamar wani wuri shimfiɗaɗɗe, safsafan wanda yake daidaitaccen wuri. In gane haka zai koma. La tara fiha iwajan wala, sai kaga ba ka ganin iwaj inda yayi wata karkata ya koma ƙasa, wala amtan ko wani wuri wanda ya ɗaukaka. Wurin duk ya ce ake cewa teran fala haka, ba komi, babu wani icce a gani, ba dutse ba icce, ba inda mutum zai shige. Ya zan haka duka lokacin tashin kiyama kenan. Na'am.
يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا.
Yawma izin, a wannan ranar kuma na tashin kiyama an yi busar ƙaho, yattabi'una da'iya, za ka ga suna biyan mai yekuwa mai kira, kira zuwa inda za a taruwa. Mun gane? La iwaja la, ba wanda isa ya karkata ya ce ba zai bi wannan kiran ba. Mun gane? Yawma yad'u da'i ila shay'in nukur, kowa zai bi, kana so baka so sai ka bi wannan kira ne kawai, dole ka yi can da gudu. Mun gane? Duk rashin gaskiya ka dole ka bi wannan, kuma ka san wannan kira in ka bi shi in ba ka da gaskiya halaka ka zo, kuma dole ka bi. Wa khashi'at al-aswat lirrahman, zaka ga khasha ta kaskanta muryoyi ga Ubangiji, ranar muryoyi ta kaskanta, fala tasma'u, ba ka jin wata magana sama sama illa hamsa, sai raɗa. Yau mai kuma ruhu ke wal mala'ikatu saf la yatakallamu. Mun gane? Da mutane yau mai kuma ruhu wal mala'ika, Jibril ya zo, mala'iku sun zo saffan, sun yi safu safu, la yatakallamu, na mutane ko sun kasa yin magana. Illa man azina lahu ar-rahman wa qala sawaba, sai wanda aka ba izini. Shine wannan rana ba kashin wani abu sai hamsa. Wasu suka ce ba raɗa ma ta baki ba, wai hams kamar ɗan motsi. Kasan mutane sun ga muri guda kafafuwansu na ɗan motsa. Wasu suka ce shi kaɗai za ka ji. Mun gane? A ce limanin mulkul yau, limanin mulkul yau. Kowa yana nan za a ce limanin mulkul yau, kowa ya yi shiru. Allah ce limanin mulkul yau, to wa ke da mulki yau? Na waɗanda suka yi mulki duniya. Wa ke da mulki yau? Wanda zai magana? Limanin mulkul yau. Haka Allah zai tambaya, ai ka taɓa mulki ko? Dan me baka magana a wannan rana? Ba ranar magana ba ce ke, ta kanka kake. Sai Allah ba da amsa da kanshi ce lillahi al-wahid al-qahhar.
Shi kaɗai ne mai rinjaye. Kowa rannan ya koma bawan Allah. Ranar duniya ai tsaurin kai Allah. To ranar kowa zai koma bawan Allah. Yawma izin.
يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما.
Yawma izin, Allah ke cewa wannan ranar la tanfa'u shafa'a, ba ta amfani, ceto bai amfani, illa man adina lahu Rahman, sai wanda Allah ya ma izini. Akwai ceto amma sai wanda Allah ya ma izini. Man dallazi yashfa'u indahu illa bi izni, ba isa da ya ceton wajen shi sai da izininsa. Akwai ceto amma sai da izinin Allah. Gane da lokacin da mutane sun wahala, ba inda za su taya su koma wajen wanda zai nemi ceton sai wa? Sai wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine farkon wanda zai nemi ceton mutane a bashi kuma ya ta ceton. Sannan daga ba waɗanda muka sani mun sha shiga ko inda za su ceto ko da yawa. To shine Allah yake ce yau mai zan wannan rana fala tanfa'u shafa'a, ba ta amfani ceto, illa man adina lahu Rahman, sai wanda ya ma izini shi ar-Rahman, wa radiya lahu qawla, ya yarda masa da faɗa, ya yarda masa faɗarsa kenan. Faɗar da yake a nan duniya ta la ilaha illallah an karɓa, an yarda da shi. Kenan wanda ya je da imani ko to wannan irin su ne suke samun ceto, su ceci kansu, ceci waɗanda aka musu izini su ceta. Na'am. Ya'lamu ma baina aydihim, dama Ubangiji Allah ya san abin da ke gaba gare su, wa ma khalfahum, kuma abin da ke baya gare su. Abin da ke gaba gare su na tafiya lahira, ya san abin da ke baya gare su nan duniya kenan. Amma wala yahituna bihi ilm, ba za su kewayewa ba da shi ilman, wajen sani ba za su kewaye komai ba. Na'am.
وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما.
Wa'anatul wujuh, wato ta ƙasƙanta ran, fuskoki sun ƙasƙanta ran nan, lil hayy, ga wanda yake raye shine Allah, al-qayyum, wanda shi ya tsaye da samman nan, wanda yake tasarrufi shi kaɗai cikin lamarinsa. Duk ranar fuskoki sun ƙasƙanta. Shine wujuhun yawma izin basira, basira. Fuskoki sun lalace ran sun ba da kai ga Allah. Gane wannan duka fuskoki za su ƙasƙanta na waɗanda yake ba su yi imani ba. Wa qad khaba, lalle hakikan ya taɓi, a ran nan ya taɓi. Wane ne? Man hamala zulma, duk wanda ya ɗauki zalunci, wanda ya ɗauki zalunci ran nan ya taɓi. Shine shirka, ya je da shirka, ya je da kafirci, to ran nan fa ya taɓi. Na'am.
ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما.
Kuma wa man ya'mal min as-salihat, to duk wanda zai aikata daga cikin ayyuka na kirki, wanda zai yi su wa huwa mu'mina, alhalin shi kuma yayi imani da Allah, to fala ya khafu zulma. Duk wanda ya yi imani da Allah, ya yi aiki na kirki, Allah ya ce a gaya masa fala ya khafu zulman, kai ya ji tsoron zalunci. An gane? Inna Allah la yuzlimu mithqala dharra wa in taku hasanatan ma yudha'ifha. Allah bai zalunci. In ma kai abu mai kyau sai dai linka ma. Da haka ranar mutum kai ji tsoron zalunci, a ƙara mashi wani abin da bai yi ba, ba a mashi haka. Wala hadama, kuma ba a rage masa, sai dai a ƙara masa. Ba a rage masa hasanat sai dai a ƙara. Wannan kan mutum ya ji tsoron zalunci. Ba duniya ba muke, lahira muke nan. Wannan gaskiya ake. Zalika yawmul haqq, ranar gaskiya. Wa man sha'a ittakhadha ila rabbihi ma'aba. Wa kadhalika.
وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا.
Wa kadhalika, haka ne ma Allah yake cewa anzalnahu, muka shiɗo shi, qur'anan Arabiyya, Qur'ani ne balarabe wanda ya zo da larabci. Fasarrafna fihi min alwa'id, kuma mun yi ta maimaitawa, inji Allah. Cikin wannan littafi namu mun yi ta maimaita wa'id, alkawari na azaba. Ai da kaji an tai an tai sai an yi magana azaba. To shine sarrafa. Mun yi ta maimaita cikin shi alkawari na azaba la'allahum yattaqun, ko cewa su mutane za su ji tsoron Allah. Aw yuhdisu lahum dhikra, ko ya kawo musu wata wato tunatarwa, wa'azi. Shi alqur'ani ya zo musu da wani abin da yake tunatarwa ne, sai zuciyarsu ta kare, su yarda da abin da Allah ya ce. Na'am.
فتعالى الله الملك الحق ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما.
Fata'ala Allah, ya ɗaukaka Ubangiji, al-malik, wanda shi ne wato mai mulkin komi, shi ne kuma malikin na gaskiya, malikul haq. Wala ta'jal bil qur'an, kar kai gaugawa game da shi wannan alqur'ani ya rasulullah, min qabli an yuqda ilayka wahyu, kahin a ida maka wahayinsa. Gane, Annabi sallallahu alaihi wasallam in Jibril ya zo mishi da wasu ayoyi na alqur'ani, Jibril yana karantawa, yana gauga, yana kamawa, yana buƙatar kenan Jibril yana yi, shi ma yana so ya haddace. An gane, sai aka shigo mishi ayar da take cewa to ka bar gauga ya rasulullah. Ina yake cewa la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana thumma inna alaina bayana. Ka bar gauga motsa harshen ya rasulullah. An kama qur'ani, ka bar gauga ka ce ka motsa harshen. Kamar ka san abu in kana so ka riƙe da mutanen da yake gaya maka kana ƙoƙarin ka kama. Shine Jibril aka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar gauga kama, ya bari har Jibril ya ida duka, sa'an nan sai ya kama. Mu za mu tattara ma shi, insha Allah. Mu za mu sa ka shi kana karanta shi. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam in Jibril ya zo yanzu sai ya shirin shi, sai ya karance duk abin da ya kawo shi. Annabi sai ya kawo abin duk gaba ɗaya shi. Allah ya ce mashi jama'ul Qur'an. Mu za mu tattare ma. To haka aka tattara ma Annabi Qur'ani. Ana kawo shi, ana kawo shi, ana haddace har ya sauka gaba ɗaya. Wannan yana nuna mana ne karatu ko yana yi cikin biyu, an yi da Faranshi ka koya, ko da Angale, ko da Hausa, da dai daɗa kitabun aziz. Ka je kai kaɗai ka ce za ka koya ma kanka Alƙur'ani. To don mu lura, don mu abin ya zame mana wato ganewa, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ana turo Jibril yana kama ayo yana haddace. Allah bai iya sanar da shi Qur'anin ba lokaci guda, amma ta addu'a don mu san ga yadda ake karɓar ilimi. Ba ka koya ma kanka ilimi da kanka, bare Alƙur'ani dole ne sai ka je wajen malaman Qur'ani sun karanta ma shi. In ka ce ɗoka na iya baki, irin ɓannar da za ka yi da taɓargaza da yawa ce. Dan ka iya aba tasa, in ba malamin da ya iya Qur'ani bai karanta kuma ba ka iya shi. Shirme za ka yi ta yi, kana ga kamar ka iya baki, sai ka zo kana karanta ai ta dariya. Yara ƙanana ma da suka kama bakin malamin sai su yi gaba su yi ta dariya. Sun san kawai shirme ne kake. Dole ne sai ka karɓi shi talqiya. Shi Qur'ani karɓar shi ake, ji nan an ji. Sahabbai sun karɓa ga Annabi, su kuma tabi'in sun karɓa, tabi'in har da yanzu in ba makaranta ka je wajen masanin Qur'ani suka koya maka, ba yadda ka iya za ka yi da kanka. Da haka a bar ƙoƙarin kamar da an yi da Turanci ko da Hausa ka ci a ganin ma da Hausa na iya karatun Hausa. Magana Allah ce, dole sai ka zauna ka rage tsawo. Gani sai ka rage tsawo kamar malami ya koya, dole ne. Shi ma haka yi. In ka ce ko ba ka so sai ka zauna. Ana bi jahalika jafautal mu'allim. Ana bi jahalika jafautal mu'allim. Ka zauna da jahilcin ka, in ka ce wancan malamin wawa ne, zaman ka. Jahilcin ka dai za a yi ta gani in ka ce koya maka kaza. Ba wanda ya koya maka shi.
Bai koya ma kanshi. To haka ne, kaga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi Qur'ani, kuma kowa haka zai karɓar sa. Wa qul rabbi zidni ilma, kace ya Ubangiji ƙara min ilimi. Shi ne abin da malama suka ce cikin abin duniya babu abin da Allah ya ce annabin shi ya yi ta roƙon ya ƙara mashi kamar ilimi. Lokaci ya yi, akwai maganganu a nan, amma insha Allah za mu tsaya nan wurin. Takan yi gobe mu ɗan ƙara bayani kaɗan, saboda awa guda ce mun wuce. Abin da muka faɗi mafi daidai Allah ba mu lada, da muka yi kuskure kuma Allah ya fi mana. Alhamdulillah. Akwai tambaya ko babu? Alhamdulillah. لك الحمد حمدا كثيرا ولك الشكر شكرا جزيلا. Game da kamar su tambaya, wani lokaci tana fitowa nan in an yi darasi. Amma yadda za a tsarawa, in mutum na da tambaya na iya rubutowa sai ba Inusa. Ya yi daɗi haka. Saboda yanzu haka wani yana son tambaya amma na kallon mutane haka ko a ce ya yi shiru ko? Amma da wani ya fara sai ka gani an kusa kai 12. Tsarin daman darasi ana son kamar tambayoyin ma a gan su rubuce, a karanta su, a bita su, sai a ji daɗin ba da amsarsu. Kamar mutum na da tambayoyi, mutum da safe ma ba sai a zo a an tattara su a duba su. Yana da kyau ma ta tambaya a diba ta da farko kayan a ba da. Ya yi daɗin a yi dogon bayani wanda za a faɗi. Allah sa mu gane. نسألك اللهم علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء. اللهم فقهنا في الدين وفقهنا في الدنيا، واستر عيوبنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم زين إلينا الإيمان وحببه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان